Salatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 9 ga watan Zulƙada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babu falalin tizari sala, wato babin da yake magana akan falalar jiran sallah. A yi sallah ka zauna kana jiran sai an yi wata sallah ka tashi, kamar yanzu da aka ƙara sallar magariba, ka zauna ko kana istighfari ko hailala ko sauraren karatu har zuwa sallar isha'i, to ga falala nan, in ji manzon Allah. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu ahadukum fi salati ma damati salatu tahbisuhu. La yazalu ahadukum fi salati, ɗayan ku ba zai gushe ba matsayin yana cikin sallah, ma damati salatu tahbisuhu, matsawar sallah ta kange shi, matsawar sallah yake jira, to ba zai gushe ba ana bashi lada kamar yana cikin sallah. La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa sala, ba abin da ya hana shi ya koma zuwa ga iyali ne sai sallah. Abin da ya hana ya tashi ya koma gida shine jiran sai an yi sallah ya tashi ya koma gida. To zaman nan da yayi za a ci gaba da rubuta mai lada kamar yana sallah, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa anhu, har yanzu da gare shi, shi Abu Huraira, Allah ya kare yadda da Abu Huraira, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, al mala'ikatu tusalli ala ahadikum, mala'iku suna addu'a ga ɗayanku. Jama'a, ƙaramin al'amari na mala'iki shi ma addu'a? To manzo Allah ya ce mala'ika tana addu'a, ma'ana mala'iku suna addu'a ga ɗayanku, ma dama fi musallahu allazi salla fihi, matsawar yana wurin da yayi sallah, bagiren da ya sallah, ma'ana bai hita da masallacin ba, yana nan zaune, to mala'iku suna nan suna yi mai addu'a, malam yuhdis, matsawar bai yi hadasi ba. Kuna fahimta? Matsawar ba hadasi yayi ba, in ba yayi hitsari ko rifi ko wani abu ba dai, abin da zai kare mai arwalla in bai yi ba, mala'iku suna nan suna mai addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taqul, an mala'ikun suna cewa, Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah ka yi gafara gare, ya Allah ka rahamtar da shi, ya Allah ka yi gafara gare, Allah ka rahamtar da shi. Wai meye bambancin gafara da rahama? Malamai sun ka ce ita gafara, ka zo da laihuhuka tuli ta tuli wurin Allah, gaba ɗaya sai Allah ya yahe masu. To yanzu an yi ma gafara kenan, an suturci zunubanka, Allah ya yahe, to baka da abin shiga aljanna. To Allahumma arhamhu, ya Allah ka yi rahama gare shi, sai a ce to a ƙara mai, an bashi kaza, yi aljanna. To kun ga ita gafara kwashe zunubanka, rahama taimakonka ka wuce aljanna. To haka mala'iku ka cewa Allah ka yi mai gafara, Allah ka yi mai rahama, matsawar kana wurin da ka yi sallah. Wannan kalamar falalata. Amma sai shedan ya ruɗe ka, ka koma wata majalisa ana labaran duniya, ana ba da labarin abin da bai da amfani duniyar ka, ballantana lahirar ka. Allah ya sa mu gane. Wato lokaci tsada gare, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da kake da ita kafin ta kubce ma. Duk wanda ka gani da dama, wallahi sai an waye gari damar nan ta kubce kowane na. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani abu da Allah zai ɗaukaka sai wace ya dawo da shi. Wannan ya faru lokacin da wani baƙauyen Balarabe ya zo da raƙuma tai, sai ta tsere mata manzon Allah. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi, yaya an kai raƙumar manzon Allah da ake kira Alƙaswa, gashi yanzu wata raƙuma ta ba ƙauye ma ta zo ta tsere mata? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min shay'in, babu wani abu, rafa'ahu Allah, wanda Allah zai ɗaukaka shi, illa wada'ahu, sai wace ya dawo da shi. Ba wani abu da zaka ga yayi haka sai yayi haka. Ka tambayi kanka, abin da yake gudana ya bayyana ma haka. Ka samu duk wani wanda kake gani wane na shekaru 40, 50 da sun ka wuce, gidan da ababban gida, yanzu wannan gidan ba shi ababban gida ba, damar ta koma wani gida. Haka Allah yake juyar da al'amura, a ɗauke nan, a kashe wani, a raya wani, a ba amshi lafiya ga wani, a ba wani lafiya. Yanzu ka san mutumin da yana yawo ko ina gwanin ban shawa, garin ana nuna shi, yanzu babu shi, babu labari ne. Ka san wanda yana lafiya lau, yanzu ya samu rashin lafiya. To kai ma a kwana a tashi, wallahi sai an waye gari baka da lafiya. Wai bai ishe ka wa'azi ba rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai? Duk irin jihadi da manzon Allah ya je tare da sahabbai, gwagwarmaya sahabbai fa akwai waɗanda ake lissafawa cikin manaƙib falalarsu, duk yaƙin da manzon Allah ya zo tare da su an ka zo. Amma a kwana a tashi sai da an haka manzon Allah na kwance cikin gida bai iya hitowa. Lokacin sallah yayi, ana neman manzon Allah ya hito, Annabi sai ya yunkura ya tashi sai ya suma.
In ya kwarhwado sai ya ce ma Aisha ta umurci Abubakar ya ba da sallah. Yanzu don Allah, sai an ce ma za a wayi gari lahiya ta kubce ma, in dai ta kubce manzo Allah, duniya da lahira ba wanda Allah ka so kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka kuma sai Allah ya kawo mai jarabawa ta rashin lahiya don a gwada ma haka Allah ya ka al'amari ne. To yanzu da kake da lahiya da dama, ka yi ƙoƙari. Akwai ranar da wallahi lahiyar nan ta kubce ma. To ba ma lahiya ba, akwai ranar da ko da zaka tadda kanka ruhin kabari ya ruhe ka. Yanzu wasu na can shekara sama da 20,000, 30,000 suna kwance cikin kabari, su jiran suka yi mutahu. Har yanzu babu wanda ya zo lahira tun zamanin Annabi Adamu. Ana rayuwa ta barzahiya, tare aka zuwa lahira. To ka yi amfani da damarka kafin ta kubce ma. Allah ya sa mu gane. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akhara lailatas salati ila shataril layli, har zuwa wani yanki na dare, sai da dare ya dan tahi. Me kwaru? Annabi sallallahu alaihi wa sallam summa aqbala alaina bi wajhihi ba'da ma salla. Bayan Annabi ya gama yi muna sallar, Annabi ya yi zama ne sai cikin dare ya hito an kai sallar isha'i. Bayan an gama sallah sai Annabi ya fuskanci sahabbai da huskati, faqala, sai manzo Allah ya ce: sallan nasu wa raqadu, mutane sun yi sallah sun je sun yi bacci, walam tazalu fi salati munzun tazartumuha, ku ba ku gushe ba cikin sallah tun sanda kuke jiranta. Ma'ana wasu da sun ka je sun kai sallah sun ka te sun kai bacci, ku da annan kuna jiran sai an yi sallah, to duk jiran da kuka yi matsayin cikin sallah kuke, ma'ana ana rubuta muku lada. Wannan yana nuna ma gogewa ta Imamun Nawawi, ya gwada ma cewa duk wanda ka jiran sallah to kamar yana nan yana salloli na, za a ci gaba da rubuta mai lada daidai da wanda yake sallah. Wannan hadisi Imamul Buhari ya ruwaito hadisin. Wato ana gwada ma falalar ka zauna kana jiran sai an yi sallah ka fita. Kuna fahimta? Ka zauna kana jira, in ma babu wani abu ka samu dama, shige masallaci, buɗe Qur'ani, yi ta karatun Alqur'ani. In ma baka karatun Qur'ani, yi salati, yi istighfari, yi hailala, zo cikin masallaci ka samu natsuwa. Ya zama dai ranar alkiyama cikin fayil ɗinka a ɗauko cewa wata rana kaza ga watan kaza, misalin ƙarfe kaza, ka ware wasu mintuttuka kaza ka ba Allah. Ya zama dai koda kowane dare kana da koda minti 30 ko 40 ko awa guda. In su a samu ka ba Allah awa guda, ka yi timetable cewa yanzu na tsara sati kowane dare ina da awa guda. Don haka zaka ce daren yau za ka yi karatun Alkur'ani na awa guda, daren gobe za ka yi istighfari na awa guda, daren jibi za ka yi salatin Annabi na awa guda. Ka yi ta zagayawa haka, mala'iku suna ɗaukar rekod ɗinka. Wani na can yana kwana, ka sha mamaki, da duniya ko da lahira ko wallahi ba za ta kasance guda ba. Ba yadda za a yi wanda ya rungumi Allah ya zama daidai da wanda bai rungumi Allah ba. Ba yanda za a yi wanda ya hana idanu ne bacci don wa Allah da'a, don shi Allah ka ta tajafa junubuhum anil malaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna nisanta sasannin su wurin kwanci. Ba an yo kana don ka zo ka yi ta bacci ba. Wallahi in ka zama ka ci abinci ka koshi, ka yi jima'i, ka kwanta ka yi kwana, baka da bambanci da dabba. Don wannan shine manufar dabba. Rayuwar dabba kawai ya za a yi ta ci abinci ta koshi, tunda ita ba halat an ka sa mata ba ko haram. To kai in ka zama yake halal yake haram, sun ka kai dai ka ci da daɗi, ka sha da daɗi, ka yi jima'i, ka kwanta ka yi bacci, magana ta lalace. Don shi manzon Allah cikin wani hadisi ya ce: wallahi law ta'lamuna ma a'lamu, na rance da Allah inda ku kun ka san abin da na sani, abubuwan da a alkiyama na musiba ga duk wanda ya zo ma Allah ba daidai ba, lalahiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan. Ko an ce ka yi kyakkyawa ka taɓe ka buga da wani, wallahi baka farawa. Wala bakaitum kasiran, manzo Allah ya ce wallahi da kun yi kuka da yawa. Da ka san abin da ka jiran ka na kwanciyar kabari, na hisabi, na ketara sirati, yaya za a yi a tsira, wallahi la bakaitum kasira, da kun yi kuka mai yawa. Wala kharajtum ila su'udat taj'aruna ila Allah, da kun hito zuwa ga honholakin daji kuna komawa zuwa ga Allah. Manzo Allah ya ce wa ma talazzastum bin nisa'i alal furush, da ba ku kwanta bisa ga shin hidu tare da mata ba, wallahi da kai ba kwana ba jin daɗi da mata ya sha ma kai ba, yaya za a yi ka haɗu da Allah lahiya lau? To kun ga ashe wannan dole sai mutum yayi tattali, sai ka kauce ma zuciyarka da abin da take so. Ma'ana zuciyarka tana son a yi kaza, ga abokaninka suna fantamawa, suna abin da sun ka ga dama, suna raya dare, suna Facebook, suna WhatsApp, suna abubuwa. Kai ko kana raya dare, ƙira'a na tashi. Kaga yadda Allah zai sa a yi marakiya ranar alkiyama tare da mala'iku suna gani. Ka san ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan ranar mutane daraja daraja na, daraja daraja na, yadda kake daga kai ka canke taurari, haka zaka ga wasu ranar alkiyama a ce wane ne tsakaninka da shi kamar tsakaninka da taurarin ga da kake cinka yayi ma nisa, saboda nan duniya yayi amfani da dama te. Kuma don Allah ka duba ka ga dan lokacin wata takaitacce na.
Mafi yawa yana da wuya, kaɗan ne daga cikin al'ummar manzon Allah ma ka wuce shekara 100 ko 120. Kaɗan ne cikin al'ummar manzon Allah. Yawa yawa zaka ga shekara 70, 80, 75, haka zaka ga ana ta faɗuwa ana mutuwa. To kuma ka kula, ka ɗauka duniya ka shekara 70. Baka fara jin daɗin duniya ba sai da ka kai shekara nawa? Ka dai san yanzu shi ɗan shekara 20 bai ma san ina duniyar take ba, bai san mi kai mai ciwo ba. Ma'ana duk sauran waɗannan shekarun ka ɓata suna cikin wani yanayi da baka ma san daɗin duniyar ba. To ka ɗauka kana shekara 25, lokacin ka san ka ji daɗin duniyar. To mafi yawa kuma ba a cika samun kuɗi wannan lokacin ba. Da ƙyar, ba a ce babu ba, da ƙyar ka samu ɗan shekara 25 billionaires. Kuna fahimta? Don haka kuɗin ba su ma zo ba galibi, zaka ga sai ka kai shekara 40. To kana kai shekara 40 kuma ka samu kuɗin. To shekara 40, 45, 50, kana kai shekara 50 kuma sai ka fara jin gaɓoɓinka sun fara ɗan abin nan. 55, 60, ka bar jin zaƙin suga yadda yake. To da an kai 70, ɗanɗanon komi ba daidai kaka ji ne ba. Yadda yaro ɗan shekara 30 ka morewa da mace, kai Allah Allah kakai, in ba a yi hattara ba sai ka sha magani ka yi kwana. Ma'ana ganin ka kai dare ya yi tsawo, ashe kaga za ka ɓata lokacinka ga banza. To yanzu in ka shekara 70, in an ka hissan ma awoyin da kai kana kwana, za ka sha mamaki. Don haka ka yi unhwani da yadda damar kahin ta kuce. Na sha baku misali, dukkaninmu nan yanzu mun yadda an yi wani lokaci, wani karni da an kai wani malamin addini wanda ya ba da rayuwa ta da duk abin da ya mallaka wurin ba addini hidima, wanda ake kira Shehu Usmanu. Duk mun yadda, kuma duk duniya ta yadda yawa addini hidima. Saboda mi? Ga albarka abin nan Allah ya yaɗa ma duniya, saboda Allah ya kanuhi. Amma yanzu dukkaninmu nan in rufe masallacin ga in ce ina son a faɗa min masu kuɗi uku na zamanin Shehu, sai kaga kowa na lalabe lalabe, sun zama kamar abin da ba a yi ba balle a ba da labari. Amma gidan kowa, garin su kowa, ka ambaci Shehu Usmanu sai an yi mai addu'a, ko kana so ko baka so. Saboda mi? Saboda ya ba da lokaci. Wallahi addini ɗaya ka ba lokaci, Allah ya bar darajar ka da kima ka har tashin alkiyama. To ka yi unhwani a ce ‘yan rayuwar da Allah ya baka, ka yi unhwani da ita wurin ciyar da addini gaba, wurin kawo ma al'ummar ka wani ci gaba. Amma don Allah ka tambayi kanka, in tambayi kaina, ana koyi da kai cikin unguwarku? Yanzu fa ana gane cewa kai mustaqbal naka za ta yi kyau. Yanzu abin da ke gudana, sai a fara bincikawa cikin unguwarku, ana nuni, ana ishara da kai. Idan aka zo ana neman mai gaskiya, mutanen unguwarku suna nuna ka. In ana neman wanda aka kyautata ma zato wurin tsoron Allah, ana nuna ka. Masu saɓon Allah in sun cinkai ka suna ɓoyewa. Alama tana nuna ka fara zama kusa ga Allah. Mutane na zazzaune suna shan daga ko suna ɗumi da matan banza, suna cinkan ka sai su laɓe. To kai ko kaka cewa ne a wata alama ta Allah ya fara nuna ma yanzu ka fara samun wani kwarjini. Ko a'a, kai ma in an ka ambace ka cikin unguwa, ko wacce ya kai wannan ko bar ma magana ce, ba a ko magana ce. To kaga magana ta lalace. Don haka kaga ya zama gidanku ya zama ana ji da kai, a ce in dai amana ta, in dai gaskiya ta, to a bar wani. Wani in yayi magana, to lalle ana izina da magana ta. In an ka ce an ji magana cikin gidanku, an ka ce ga wani an ka ji ta, kowa na samun natsuwa. To abin har ya hito unguwarku, har ya hito local government ɗinku, har ya hito jihar ku, ma'ana mataki mataki. To da wannan sai Allah ya ɗaukaka darajarka, haka zama mai wanda Allah ka so. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka cewa ina umurninku da gaskiya. Me yasa? Gaskiya tana shiryawa zuwa ga da'ar Allah. Da'ar Allah tana shirya su. Ma'ana in mutum yana gaskiya, yana kirda don gaskiya, to har akai Allah ya ce mala'iku ku rubuta shi cikin masu gaskiya. Don haka da an rubuta ka, to ka zama mai gaskiya wurin Allah, duk duniya ina ruwanka da kowa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal kadhib, ina kai muku kashedi, ina ja muku kunne da ƙarya. Manzon Allah ya ce wato mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, domin ita ƙarya tana ja zuwa ga fajirci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ƙirda don ƙarya, sai an rubuta shi wurin Allah maƙaryaci. To don Allah yanzu ka auna ka ga abubuwan da ke gudana. A ɗauki wayar kaɗai a ce ana son a tace gaskiya da ƙarya a ciki. Mi ka rubuta wanda ana iya tsaishe ka gaban Allah ka ce wannan abin da ka rubuta kana da yaƙini, ya Allah, wannan abin da na rubuta haka yake kuma ina iya ba da shaida? Don Allah kana iya wannan? Yanzu baka shan mamaki a zo alkiyama a ɗauko wayarka, tarihin rayuwarka, ka yi rubutu, kila ka yi posting 10,000, duk sai ka kare shi wurin Allah. Mutum ya yi zalunci, ya ci amanan maza, ya ci amanan mata, ya sace kuɗin jiha, ya sace kuɗin local government, ya yi duk satar da ba a yi, kayi tsaye ka ce adali na, mutumin kirki na, kuma babu ko iri ne. Za a ta shekara na alkiyama Allah ya ce mala'iku shi ba ku shaida abubuwan da ya rubuta. Sai a ɗauko fejin ka a buɗa, wallahi duk posting ɗin da ka yi sai ka kare shi.
Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Shi ho yanzu shi da yayi sata, shi da yayi ɓannat, ya sha daɗi ne don ya sha kai ho abu biyu ka sha, ga wahala ga kashi. Akwai matsala ko ba matsala? Don haka ya ku al'umma, mafi karamci dai kakka lalata lahirarka don gyaran duniyar wani. Kakka lalata lahirarka don to shi da ya ɓanna te bari shi kare. Haɗarin ho da akwai yanzu ho shi ya yi ɓanna kuma kai ka kare ɓannat. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Allah ya sa mu gane. Babu falalis salatil jama'a, babin da yake magana akan falala ta sallar jam'i. Falala ta sallar jam'i, ma'ana ana son a nuna ma sallar jam'i tana da wata falala mai zaman kanta. An Ibn Umar radiyallahu an, daga sahabin manzon Allah dan Umar, Allah ya ƙara yadda da shi. Abdullahi dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce salatul jama'a afdalu min salatil fazzi bi 27 daraja. Sallar jam'i tana da falala, tana da fifiko daga sallar mutum shi ɗai da daraja 27, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu rajuli fi jama'a, sallar mutum cikin jam'i, ya taho ya shiga jam'i ayi, tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 dhifa. Wato tana da riɓi lumki lumki daga sallah ta gida ne ko kasuwa ta da lumki ɗaya ɗaya har guda 25. Wa zalika annahu idza tawadda'a fa hasana alwudu'a. Wannan yana faruwa ne idan yayi arwalla, ya cika arwalla, summa kharaja ila almasjid, ya hita zuwa masallaci, la yukhrijuhu illa as-sala, ba abin da ya fitar da shi sai sallah. Lam yakhudwa, ba zai taka wata zambiya ba, illa rufi Allahu biha daraja, sai wace an ɗaukaka wata daraja gare shi. Ma'ana lam yakhudwa, ba zai taka wata zambiya ba, tako ne da yake takawa ba zai taka ba, illa rufi Allahu biha daraja, sai wace an ɗaukaka daraja ce a wurin Allah. Wa huddat anhu biha khadi'a, a kuranye gare shi miyagun ayyuka, in ya ɗauka a ɗaukaka daraja, in ya aje a koma mi a karkare kurakurai ne. Manzo Allah ce fa iza salla, in yayi sallah, lam tazalil mala'ikatu tusalla alaihi, wato lam tazalil mala'ikatu, mala'iku ba za su gushe ba. Manzo Allah ce fa iza salla, shi wanda ya wannan zambiya zuwa masallaci, to in yayi sallah, lam tazalil mala'ikatu, mala'iku ba za su gushe ba, tusalli alaihi, tana salati gare shi. Me salatin mala'iku? Shine neman mai rahama. Ma'ana ba zai gushe ba in dai har yayi sallah, ya tattaka ya tahi yayi sallah, lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su gushe ba suna addu'a gare shi. Ma dama fi musalla, ma dama yana wurin da ya sallah, yana masallacin bai hita ba, suna nan suna ta addu'a, suna ta addu'a. Ma lam yuhdis, matsawar bai yi hadasi ba. Taqulu, suna cewa Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu, ya Allah kai sallah yake jira, ba zai gushe ba yana sallah. Yanzu cikin waɗannan hadisai malam ya cika mana ka'idar da ya kulla babin da yake magana akan falalar sallar jam'i. To kuma in kun ka kalli hadisan, idan an ka ce falala, kuna fahimta, to me hukuncin sallar jam'i? Dangane da wannan, waɗannan hadisan suna cikin hadisan da wasu malamai suke kafawa cewa sallar jam'i ba wajibi ba ce. Suka ce don manzon Allah ya ce sallar mutum shi ɗai, kuna fahimta, sallar mutum cikin jam'i tana da fifikon daraja so 27 sama da wanda ya shi ɗai. Kenan wanda ya shi ɗai ta yi daraja an kahi shi so 27. Hadisi na biyu na Abu Huraira, manzo Allah ya ce tana da ƙari 25. To yaya, me bambanci nan an ce 27, nan an ce 25? Sai malamai sun kace mafhumul adad la yu'tabaru la, wato mafhumul adad cewa adadi kaza ba a izina da shi, ma'ana ba adadin ake nufi ba. Ya zan yi muna wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane guda bakwai waɗanda suna cikin inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya leso imamun adilun shabun nasha'a fi ibadatillahi wa rajulani tahaba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi wa rajulun da'athu mar'atun zatu mansabin wa jamal wa qala inni akhafu Allah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu wa rajulun zakara Allah khaliyan fa falat aina. Duk mutanen nan guda bakwai da manzon Allah ya lisaho, cikin su akwai annabawa. To annabawa suna shiga aljanna ko ba su shiga? Suna cikin inuwar ko ba su cikin inuwa? Su ma akan gaba cikin inuwar. To shi ake kira mafhumul adad. Kuna fahimta? La itibara lahu, ba a izina da adadi in an ka ce kaza, ma'ana nan su ake son a ambata. Za ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukaki yana da sunaye guda 99. Kuna fahimta? Allah yana da sunaye guda 99. Sai Annabi ya ce man ahsaha dahal aljanna, duk wanda ya kiyaye waɗannan sunayen zai shiga aljanna. Shi ka nuna sunayen Allah 99 ɗaya na kenan, a 99 an kaso a ambata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda yayi magana cikin raggan goyo sai mutane guda uku.
Annabi ya ambace su, cikin su bai ambaci matan nan da agoye da ɗanta ba, wanda ake kawo kissa Ashabul Ukhdud, bai ambace ta ba, amma kuma jaririn ta yayi magana ko bai yi magana ba? To shine malamai suke cewa su waɗannan hadisan, da wanda ya ce 27 da wanda ya ce 25, suna da bambanci ne wurin sallah. Wani zai yi sallar zai samu lumki ƙari 27, wani mataki ne bai kai ya samu 27 ba, 25. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai zo yayi sallah, wani ba abin da zai hita da shi sai tusfuha, sumunuha, subu'uha, sudusuha, khumsuha, rubu'uha, nisfuha. Wani zai samu 1 bisa 9, wani 1 bisa 8, wani 1 bisa 7, wani 1 bisa 5, wani 1 bisa 6. Kai, akwai wanda rabi zai samu. Ma'ana gwargwadon darajar, gwargwadon wanda kai yi khushu'i wurin sallah, gwargwadon ladar da za a baka. Sai wasu malamai sun ce hadisan suna nuna wanda ya ce da riɓi 25 shi a farkon abin da annabi ya fara magana. Daga baya kuma sai an ka kawo ma annabi 27, ma'ana an ƙara samun ƙarin falala ga wanda ya sallar jam'i, yana da falala 27 sama da mai 25. Duk abin da nika son in ce muna, to wayya za mu yi da malaman da sun ka ce sallar jam'i farlu ainin ta, wasu sun ka ce farlu kifaya ta, wasu sun ka ce a'a, ba farlu kifaya ta ba, sunna ce muakkada? Tunda duk malamai sun faɗi wannan. Mu ƙara ko hadisin da aka gaba sai mu wa anhu qala atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam rajulan. Daggare shi Abu Huraira ya ce wani mutum ya zo wurin manzon Allah, mutumin nan a'a ma makahuna. Fa qala ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid. Yace ya manzon Allah, bani da dan jagora wanda ka jagoranta ta zuwa masallaci. Makaho ba kai da adda idanu lahiya lau ba. Fasa ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah an yurakhisa lahu, shi rangwame. Annabi, ayi min rangwame saboda idanuwana suna da matsala, kaga ban gani. Fa yusalli fi baitihi, rangwamen da yake son ayi mai, ayi mai sauƙi shi sallah gida ne. Fara khasala, sai manzo Allah ya rangwame gare shi cewa kana da uzuri, ta hika yi sallah gida. Falamma walla, yayin da makahun ya juya baya zai komawa gida, da ahu, sai manzo Allah ya kiraye shi. Fa qala lahu, sai manzo Allah ya ce gare shi, hal tasma'un nida'a bis sala? Ah, shin wai yanzu in an yi kiran sallah kana ji? Kai, hal tasma'un nida'a, in an yi kiran sallah kana ji? Kun ga tambaya manzo Allah ya mai, yanzu gidanka da kaka son a bari ka tsaya ka yi sallah, in an yi kiran sallah kana ji? Qala na'am. Sai makaho ya ce manzo Allah, lalle in an yi kiran sallah ina ji. Qala fa ajib. Manzo Allah ya ce to baka da uzuri, ka karɓa. Don Allah ka tambaye kanka, makaho na ya zo tambayar manzon Allah a yi mai rangwame ya kama sallah gida saboda bai da ɗan jagora. Annabi har ya yi mai rangwame ya juya, annabi ya tambaye shi ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce eh. Mi wannan yake nuna ma? Ashe shi annabi iya abin da ya yi shine lokacin wahayi bai zo ba, annabi yana ganin ya kamata a yi mai rangwame, sai Allah ya faɗa ma Jibrilu, faɗa mai in yana jin kiran sallah bai da uzuri, sai ya zo masallaci. Shi yasa manzon Allah ya ce to fa ajib, in dai kana jin kiran sallah to Allah na ba da umarni ka karɓa, sai ka zo masallaci ko ba ka gani. Kana gunsun gumin ƙato, kana ji lahiya lau ana kiran sallah, wai hira kuka yi majalisa. Sai an gama ku tashi ku kabbarta wahalar banza. Don duk wanda yana ji an ka tayar da sallah ya zama ne da gangan ko yayi wahalar banza ta yi. Misalin masu sallah shagunan su, yanzu ga masallaci nan, mutum na da shago can, wai sai ya aza yar darduma ta can can ya bin sallah, wala wahalar banza ta kai. Don inda ana sallah makwabcin masallaci ta yi, ba yadda za a yi sahabban manzon Allah akwai waɗanda gidajen su ɗan suke da masallatayya, amma sai sun taho sun iso masallaci saboda su sun san ba abin sallah can. Dole naka taho kai sallar jam'i. Kuna fahimta? Muslim ya ruwaito hadisin. Abdullahi shine wa an Abdullah wa qila Amr bin Qais al-ma'ruf ibn Ummi Maktum. Daga Abdullah, wasu malamai suka ce Amr bin Qais ne wanda an kafi sani da Ibn Ummi Maktum, wanda ke wa manzon Allah kiran sallah. Annahu qala, shi da kai ne ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, innal madinata kasiratul hawami was-sibai. Ya manzon Allah, Madina tana da yawan macizai da kunamu da dabbobi masu kai ma mutum hari. Kuna fahimta? Kun ga tambayar manzon Allah ya cewa innal madinata kasiratul hawami. Madina, garin Madina tana da waton kwari masu dahi kamar macizai da kunamu, wasu ba'i da irin kuraye da karnuka. Manzon Allah, Madina tana da irin wannan matsala. Me yaka son ai mai kenan? Rangwame yaka son ai mai saboda makaho na. To akwai macizai, akwai kunamu, yanayin Madina akwai matsala. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mai tasma hayya ala sala, hayya ala fala. Shin in an ka ce hayya ala sala, hayya ala fala, kana ji lokacin da an ka faɗi haka? Ya ce manzo Allah yana ji. Sai manzo Allah ya ce fa hayya hala, to ka isa ka karɓa, in dai kana jin wannan to ka zo masallaci. Abu Dawuda da ya rawaito nan da isnadi ingantacce. Wa ma'ana hayya hala ta'al, wato ka taho, in dai kana ji in an yi wannan to ka je masallaci. Kun ga dai duk wannan yana ƙarfafa ni abin da za ku ce min hadisan baya Da mun ka karanta cewa sallar mutum cikin jam'i tana da riɓi 27 daga sallah ta shi ɗai, sallar mutum cikin jam'i tana da daraja 25 daga sallah ta shi ɗai, suna nuna sallar jam'i ba farilla ce ba, ba farilla ce ba. Suna nuna mi? Tana nuna dalilan waɗanda ke cewa farlu kifaya ta ko kuma mi, ko kuma sunna ce mu'akkada. Waɗannan hadisan da wannan makahon ya roƙi manzon Allah ya rangwamta mai shi sallah gida ne ga matsaloli, annabi ya ce a'a, sai an zo, suna nuna sallar jam'i wajibi ta, farilla ta, sai an yi. Kuna fahimta? To ga sauran hadisan nan. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah Allah ya kare yadda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannu ne. Annabi ko bai rantsuwa ba, mumini ya yadda. Kuma annabi ko ya yi rantsuwa, kafiri bai yadda. Fa ma fa'idatul qasmi? Malamai suka ce, to me fa'idar rantsuwa? Sai malamai suka ce Allah ma yana rantsuwa, rantsuwa umfaninta don a ƙarfafa magana, ce wallahi kaza. Ma'ana ko annabi bai rantsuwa ba, kowa ya san haka yake, amma sai annabi shi rantsuwa don ƙarfafa maganar. Mi manzon Allah ya rantsuwa? Yace ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannunsa, laqad hamamtu an amura bi hadabin, na yi nuhin in yi umurni bi hadabin, a zo a yi kan icce. Kuna fahimta? An amura bi hadabin bai huta daba, wato aje a yomin kan icce a taho da shi. Summa amura bis salati, in yi umurni da sallah, a yi kira, in ce wani ya yi kiran sallah. Annabi wannan yana rantsuwa da Allah, yayi niyyar ya sa a tayi ayo kan icce, yayi umurni da wani yayi kiran sallah. Summa amara rujulan, in umurci wani mutum, kuna fahimta? Fa ya umman nasa, ya limanci mutane. In sa ayo kan icce, in umurci wani ya limanci mutane. Summa ukhalifa ila rijalin, in maye zuwa ga gidajen waɗansu mazaje, fa uharriqa alaihim buyutahum, in ƙone gidajensu. Bi manzo Allah ka son ya nuna ma waɗannan suna cikin ahadisul wa'id. Manzo Allah ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi na yi nuhin in yi umarni a yau kan icce, in sa a yi kiran sallah, in ce wani ya tsaya ya ba da sallah, in zo zuwa ga mutanen da ba su zuwa sallar jam'i, in ƙone gidajensu. Wannan yana cikin hujjar malaman da sun ce to kun ga sallar jam'i wajibi ta, wanda duk ya barta azaba Allah zai mai, dan ba yadda za a yi annabi ya zo ya ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sai in sun bar abin da an wajibi. Kuna fahimta? Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce man sarrahu an yalqa Allah ta'ala gadan musliman, duk wanda abin da ka faranta mai rayuwa ya haɗu da Allah gobe yana musulmi, ba arni ba. Kana son ka haɗu da Allah gobe kana matsayin musulmi, wal yuhafiz ala haula'i salawati, to duk wanda ka son haka ya kiyaye ga waɗannan salloli, haisu yunada bihinna, duk sadda an kai kira gare su. Duk sadda an ka kira wannan sallar ka amsa ka tafi kai, in dai kana son ka haɗu da Allah gobe alkiyama kana musulmi, shine haisu yunada bihinna, duk sadda an kai kira gare su. Fa inna Allah shara'a li nabiyikum sunan al-huda, lalle Allah ya shar'anta ma annabin ku hanyoyi na shari'a, wa innahunna min sunanil huda, lalle su waɗannan salloli suna cikin hanyoyin shari'a. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, da za ku yi sallah gidajenku, ku yi zaman ku kuna sallah gidajenku, kama yusalli hazal mutakhallif, kamar yadda wannan wanda bai zuwa jam'i yake yi, fi baitihi, a cikin gida ne, la taraktun sunnata nabiyikum, da kun bar sunnar annabinku. Walau taraktun sunnata nabiyikum, da kun bar sunnar annabinku, dalaltum, da kun bace, inda kun bar hanyoyin annabinku da kun bace. Wala qad ra'aytuna wa ma yatahallafu anha illa munafiqun. Mu sahabbai abu ne wanda as-sananne a cikin mu, ba wanda yake barin sallar jam'i sai munafiki. Cikin sahabbai duk wanda ba a gani sallar jam'i to munafiki na ma'alumun nifaqi, wanda sananne na cikin munahucci, ba ma wai dan ranki ranki ba, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Yace wala qad kana rajulun yu'ta bihi, wato mutum ya kasance ana zuwa da shi zamanin manzon Allah, yuhada baina rajulaini, ma'ana an tattaro shi, ma'ana ana dangale da shi tsakanin mutane guda biyu, wannan ya riƙa kafaɗa, wannan ya riƙa kafaɗa, a taho da shi tsakanin mutane guda biyu, hatta yuqama fi safi, har sai ya tsayu cikin sahu. Bai iya tashi, amma ya ce don Allah ku riƙa ni ku kai ni cikin sahu. Haka aka daddago mutum a kawo shi masallaci. Imam Muslim ya rawaito hadisin. To yanzu kun ga wannan hadisi yana cikin hadisan hujja akan cewa sallar jam'i mecece? Wajibi ta. Wa fi riwayatin la qala, ga wata ruwaya tashi yake cewa manzon Allah sallallahu, inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam allamana sunanal huda, annabi ya sanar da mu hanyoyin shari'a. Wa inna min sunanil huda as-salat fil masajid. Kuna fahimta? Wa inna min sunanil huda, yana daga cikin sunnoni, hanyoyi na shari'a, sallah a cikin masallaci, fil masjid, a cikin masallaci wanda ake kiran sallah a ciki ne. Duk masallacin da za a yi kiran sallah to hanya ce ta shiriwa zuwa ga shiriyar manzon Allah, a je a yi sallah cikin wannan masallacin. Hadisin ƙarshe mala ya ce wannan akhrajahu Muslim fi sahih. Wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu qala Abu Darda ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, da kunne na ji manzon Allah yana cewa ma min salasatin fi qaryatin, ba wasu mutane guda uku a cikin alƙarya, wala badawin koko cikin daji, ƙauye ko birni, ba inda za a samu mutane sun kai guda uku, la tuqamu fihi musalla, ba a tsayar da jam'in sallah a cikin su. Duk inda mutum uku suke yazzan ba a jam'in sallah, illa qad istahwaza alaihim shaytan, sai hwace shaytan ya rinjaye su, ma'ana an sallade, ai istaula alaihim wa ghalabahum, sai wace an sallade ma shaytan su sun zama nashi kuma ya rinjaye su. Sai manzo Allah ce fa alaikum bil jama'a, ina umurninku da haɗuwa tare da jama'a ayi sallah cikin jam'i, fa inna ma ya'kulu dhi'bu min al-ghanamil qasiya. Ai abin da ya kamata ku sani, kura tana ci daga bisashe wadda ta ware daban. Shedan yana saurin samun ka kai da ka ware daga cikin ƴan uwanka. Wannan hadisin Abu Dawud na bi isnadin Hasan. A takaicin takaicewa, waɗannan hadisan dai kun ga hadisan da ka nuna sallar jam'i wajibi ta, kun ga hadisan da ka nuna kamar sunna ce mu'akkada. To wannan yasa malamai sun ka ƙara ma juna ilimi akan wannan matsala. Allah ya ji kan babban malami Imam Nawawi da ya kawo wannan matsala, duk da shi dan mazhabin Imam Shafi'i na rahmatullahi alai, domin mazhaban Muhammad bin Idris Shafi'i sallar jam'i matsayin ta fardu kifaya. Menene ma'anar fardu kifaya? Shine iza qama bihi ba'dul kafi sakada anil baqina, idan wasu sun ka tsayu da ita waɗanda sun isa, ta faɗi ga saura. Wannan ra'ayin Muhammad bin Idris Shafi'i kenan. Mazhabin Imam Malik bin Anas sun ka ce sunna ce muakkada. Mecece sunna ce muakkada? Mi a hujja su? Sun ka ce gashi manzon Allah ce sallar mutum cikin jama'a tana da ƙarin lada da riɓi 27 kenan. In kai kai ɗaya tayi, in ka shiga jam'i ƙarin falala an ka samu, saboda an ce tana da falala riɓi 27. Kuna fahimta? To amma tare da haka an ka samu Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, kamar yadda shi Imamu Nawawi ya faɗa, ya ce kuma ra'ayin cewa farlu ainin ta wajibi ta shine ra'ayin Ata'u bin Abi Rabah al-Makki, shine ra'ayin babban malami Ibn Munzir, shine ra'ayin Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal, cewa sallar jam'i wajibi ta, in baka yi ba kashi Allah zai baka. Me hujja ku? Sun ka ce ga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi nuhin in ƙone gidajen waɗanda ba su zuwa sallar jam'i. Kuna fahimta? Wannan hujja ce ko ba hujja ba? Annabi na ƙone gidan mutum ba tare da ya saba ma Allah ba. Amma yes, don ku gano tattaunawar malamai tattaunawa ce ta ilimi, kowa sai ya kawo hujja. Waɗancan malaman sun ka ce hadisin ya inganta, lallai manzon Allah ya ce ya yi nuhin ya sa a yo icce, ya sa wani shi kiran sallah, ya sa wani ya ba da sallah, ya tahi ya ƙone gidajen waɗanda ba su zo jam'i ba. Amma mu cikin hadisin ba mu ga abin da ya nuna dole ta ba. An ka ce a'a, yana wa mutane ya ƙone ma mutane gida ba tare da sun bar abin da an wajibi ba. Sun ka ce to shi yana ina? In wajibi na shi bai yi ba, ya tahi can. Kuna fahimta? Wannan hujja ta suka ce ba wani abu da zai zama alkhairi manzo Allah ya bar wasu su rigaye shi gare shi, shi ka fara yi sannan kowa shi koyi da shi, to shi ya tahi can. Amma abin da ya kamata ku sani, magana mafi inganci sallar jam'i wajibi ta, dole na, domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ai cewa yayi nuhin yayi haka nan, inda Allah ya bashi umarni shi haka nan, haka nan zai yi. In Allah ya bashi umarni, ma'ana shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da abubuwan da suke hususiya ta shi. Kuna fahimta? Akwai abubuwan da suke hususiya tashi. Yanzu misali qiyamul layl gare ka ba wajibi ta ba, amma wurin manzo Allah dole ta. Kuna fahimta? Don haka shi manzon Allah sallallahu alaihi yana da abubuwan da an ka keɓance shi. Don haka abin da ya kamata ku sani, a zamanin sahabban manzon Allah yana cikin abin da suke ƙirga mutum munahuki a zo sallar jam'i ba a gane shi ba. Don shi in sahabbai an kaga kayi kurin sallar jam'i so guda, to mutane ka zuwa suna bincikawa, wani lalle ko bai da lahiya, to rashin lahiyar ta yi tsanani, wani ashe wata kaddara ta faru jiya baka samu kabbara farko ba, akwai matsala ko ba? Yanzu in ka ji ana yi ma jaje, wata harka ta kubce ma, wata babbar harka ta kwaɗo, to su babu hasara duniya kamar su yi hasara sallar jam'i. Muna roƙon Allah ya sa mu gane. Abu na ƙarshe sai kira ga ƴan uwa, don Allah kar ku manta da addu'a ga halin da wannan ƙasa take ciki. Abubuwa fa suna ƙara lalacewa, ƴan ta'adda suna nan suna kashin mutane fiye da yadda kuke tsammani. Jami'an tsaro tsakani da Allah suna ƙoƙari, sai dai ƙoƙarin da suke yi ana yi musu yankan baya. Akwai abubuwan da ka faruwa wanda ana kashe hatta jami'an tsaro. Muna roƙon Allah musulmi daga cikin su Allah shi musu rahama. Kuna jin abubuwan da suka faru, to ka ɗauka dai daga garin ku Sakkwato, cikin sati guda fa an kashe mutum ya kai 50 Sakkwato. Gwamna yana nan gwamnan house, mai alfarma yana nan gida ne, sauran abin nan kowa yana nan, ba a ko ɗauki wani abu ba. Kawahin yaɗa labarai, gwamnatin Sakkwato ta sai kawahin yaɗa labarai. Don haka kakka ma saurare, na faɗa muku, kakka ma saurare gidan rediyo.
Ba abin da suke yi wallahi in ba ƙarya ba. Ana nan ana kashe mutane Sakkwato cikin wannan. Yanzu ku ɗauki misali dai abin da ka faruwa yanzu Isa da Sabon Birni. Don Allah bai kamata ma a ce gwamna ya rufe tahiya ko ina ba? Wai shekaran jiya sai ga wurin buki. Ana nan ana kashe mutane cikin jiha te. Yanzu ku kalli yanzu Kallamu, yaron Bello Turji, ƙauyuka sama da 20 ya tasowa ƙauyen Gatawa. Sama da ƙauye 20, ga yara ƙanana, ga mata suna cikin wani yanayi, ba su ko san inda sun kai, kamar an busa ƙaho. To kuma nan an ɗan ta'adda sun ka shiga garuruwa, garin Satiru sun ka zo sun haka shi mutum huɗu, Makwaro sun haka shi mutum 14, sun ha koma wani ƙauye can gaba, sun ka koma can sun haka shi mutum uku. Kun ji abin da ya faru Illela nan cikin Gwadabawa shekaran jiya. Gashi nan dai a zona a kashe, a zona a kashe, amma manya kamar ba a yi komi ba. Mu abin da muka cewa, wallahi Najeriya tana cikin wani hali. In ka bar Sakkwato ka koma jihohi, kuna jin Borno abin da ka faruwa jiya da daddare wayuwar garin yau, sai da yan ta'addar Boko Haram sun ka zo sun haka shi kaftin na soja, sun ha koma sun haka shi wani ƙaramin soja. Kuma gwamnatin Najeriya tana nan tana cewa an samu tsaro. Kuma ka samu wani cikin jami'an tsaron Najeriya masu taimaka ma shugaban kasa ya hito ya ce wai an samu tsaro 99 cikin 100 na harkar tsaro, saboda rashin sanin Allah. In ka koma Bauchi, haka yan ta'adda sun ka shiga suma, sun ka zo jiya sun haka shi mutum 19 Bauchi. Kai gashi nan a kashe na a kashe. To abin da zai baka takaici yanzu, ta'addancin da su Bello Turji kai, wallahi ko kai ka hita bar ma da kasancewa ba da gaske aka faɗa da su ba. Kasancewa akwai ɗarmun giddi, suna da makarkashiya. Na faɗa muku jirgi an ka ɗauko an ka yaɗa ma duniya za a tafi Sakkwato, ba a dawowa sai an kama Bello Turji. Jirgin da tahowa te sun ka zo sun ka sha esin su, sun ka yi komi, sun ka yi rubutu rubutun su, har yau ba su koma dawowa ba, ko allura ba a jefa ba Sakkwato, sun ka wuce wasu. Shikenan an wa mutane ƙarya. Kuma kullun jami'an tsaro abin da aka tura su suna cewa wai rayuwar Bello Turji tana cikin haɗari. Za a'a, Bello Turji manya akwai waɗanda sun ka mai gindi. Shi yasa kun ga 'yan siyasa sun yi tsaye cewa sulhu shi an mahita. Shi yasa sun kai tsaye sulhu an mahita. Wallahi magana sulhu 'yan siyasa a ɗauki da ita. Kuma don Allah ka faɗa min wai da wa aka sulhu? Mutanen da na faɗa muku hanya suka tarya, wallahi kwad biyo a kama shi a kashe, ka ba da kuɗi, bayan ka ba da kuɗin fansa kuma a kashe ka. Kuma waɗanda aka yi mafi yawa ba su barin Bahaushe, ba su barin Bahillace, kowa kashewa suka yi. Amma ku kalla, hatta ƙungiyoyin Hillani ba su da wani amfani yanzu cikin wannan al'umma. Saboda mi? Saboda sun yi shiru suna ganin ƴan uwansu na kashe mutane. Kullum abin da suka cewa wai a je an ƙin sulhu da su. Ku ta ku faɗa min duk wanda an kashe, kuna jin ƙungiyar Miyetti Allah tana yin wani abu? Babu wani abu da ƙungiyar Miyetti Allah kai. Don haka ma an ka samu wasu su kuma sun ka tayi wai ƙungiyar Hausawa za su. Don Allah sauran mu mutane ko ba sauran mutane ba? Wai ƙungiyar Hausawa zalla, mi ruwan mu da kai? Mu musulunci mun ka sani, ba wani Bahaushe ba. Kuma wai menene bambanci tsakanin ƙungiyar Hausawa zalla da ƙungiyar Miyetti Allah? Ƙungiyar Miyetti Allah ƙungiyar mita, ƙungiyar Fillani ta zalla, ba ta kariya kowa sai Fillani. Ƙungiyar Miyetti Allah wallahi in an kashe wanda ba Bahilla ce ba mutum 100 jin ta kai ba da ita ake ba, babu wani abu. Amma in an kashe Bahilla ce guda, in sun hisu dubu suna iya ɗaukan mataki su shiga nan su hita nan. Mu abin da muka ca, ku zo ku haɗa muna wai da suwa su Bello Turji ka haɗa waɗanda kuka so a yi sulhu da su. Ku ɗauki misali, babu inda ya kai rikici kamar Zamfara. Ku ɗauki misali da abin da ka faruwa Shinkahi. Bello Turji faɗa Fillanin ma ne ya ka faɗa, ba faɗa mutanen Shinkahi ya ka faɗa ba, da Hillanin ma ne ya ka faɗa. Me ya haɗa shi faɗa da su? Ya zo ya kashe Dullu. Wannan abin da ka faruwa kenan. Dullu ɗin gaba hilla ce na, Turji ba hilla ce na, ya kashe Dullu. Don haka Hillanin ma ne su kai hari su kashe Bahaushe, su kashe Bahillace. Su Bello Turji su kai hari su kashe Bahaushe, su kashe Bahillace. Wai sai a zo a ce wai faɗa na tsakanin Hausawa da Hillani. Don Allah ku haɗa min wato sun aka sai an juya abin, saboda wasu 'yan siyasa sun shiga ƙarƙashin ƙasa an ba da kwangila. Sai ka ji kawai mutum ya zo ya ce wai ba a san matsalar yanzu. Ko wallahi kai ɗan Ubayyu ka san Murtala Asada ya san matsalar bandit arewacin Najeriya. Duk inda ka tarar da bandit guda uku, wallahi ka ambaci sunan Murtala Asada sai ya faɗa ma lalle ya san wannan, kuma wannan yana da bayani game da mu. Kuma mafi yawa wallahi da yawa daga cikin masu maganar wallahi ga Murtala Asada sun kaji sunan wasu barayi. Amma saboda yan gane na iya sun shigo, wai abin da aka nunawa babu mahita, ba a iya faɗa. To yanzu ga babban ministan tsaro nan ya hito ya ce makaman da aka sojojin Najeriya sun hina yan ta'adda. Ku ko kuna nan kuna cewa wai ana samun wasu suna cewa wai yan ta'adda banda sun hi ƙarfin sojojin Najeriya. Mu abin da muka ciya, wallahi gwamnati bata tashi faɗa da yan ta'adda ba, bata tashi faɗa ba. Don haka kamata yayi ku haɗu mu haɗu mu ja kunnen yan Najeriya cewa mu ja ma gwamnati layi, ko ta yaƙi yan ta'adda ko a yi waje da ita, tunda ba gwamnatin ba ci an kai dole sai an goyi bayan gwamnatin ba. Kuma yanzu don Allah akwai wani da zai iya tallata mana Bola Tinubu arewacin Najeriya? Yau duniya yanzu don Allah bata bayyana ba. Yanzu dai Bola Tinubu, duk ɗan siyasar da ka son ya faɗi ya jawo Bola Tinubu. Kun sani arewacin Najeriya gwamnan Katsina yana cikin gwamnoni masu farin jini.
Kuma saboda matsalar tsaro ya sa mun ka ga yana yi da gaske, kuma mutane sun karɓe shi. Amma zuwan Bola Tinubu, shi kai ne ya san ya samu matsala wallahi. Jawo Bola Tinubu ɗai ya zo garinka ya zama ma bala'i. Shi yasa ka ji gwamna ya hito yana roƙon ahuwa, ba da baki ne ba, ai gayya ta gama aiki. Amma tunda ka roƙi afuwa, muna roƙon Allah ya sa mutanen ka su yi hankuri su yahe ma. Wallahi da sun kashe ka. Dan yanzu babu wani dan duk dan siyasar da ya jawo Bola Tinubu jiha ta koyi mai kabbarori guda uku. Don wallahi shi yanzu gwamnan Katsina ya san ya yi hasarar ƙuri'a miliyan 1. Yau shi na sani ce muku tallar kokin ya yi tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya. Saboda ta yanzu ko tallata ma Bola Tinubu za a yi, sai an diba. Kuna fahimta? Sai mutum ya duba nan, ya duba nan, saboda gudun mi? Saboda kan wani shi haɗe shi da ici. Saboda yanzu dai ta bayyana. Yanzu don Allah ku dibi hukumomin tsaro, ya za ka ɗauko mutanen da ta bayyana ƙarya ta suka yi? Mu mun ce wasu sun ka ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, mi ya kamata a bincike mu in ƙarya ta muka yi? Duk wanda yawa wani ƙarya a hukunta shi. Mu mun ce wasu sun ka ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, kuma wallahi ana kai ma 'yan ta'adda saƙo na, kuma wannan bayani bayyane yake. Mu abinda muka ce, duk wanda ya ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, ko ina yake, Allah ka kare shi. Muna roƙon Allah ka wa mutanen arewa mahita. Ya Allah, ga mutane nan suna cikin wani hali, ba su da mahita. 'Yan siyasa na son su yi amfani da insecurity wurin zaɓen 2027. Ya Allah, duk wanda adda wannan manufa, Allah ka kasai. Duk wanda ka son yayi amfani da matsalar tsaro don ya ci zaɓen 2027, Allah ka kai shi sararin samaniya haka sai. Allah ka sa ko 12 na rana kai ya kai. Ya Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Ya Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Allah, ka agaji mutanen Katsina. Ya Allah, in Bola Tinubu na da ruhin gyarawa, ya Allah ka sa ya gyara, ya gano gaskiya, gaskiya ta ya dawo mu hanya. Ya Allah, ka sa ya gano gaskiya, gaskiya ta ya gane hanya. Ya Allah, in bai gyarawa, Allah ka yi mai wada biskin ka yi cikin ruwa. Ya Allah, ka yi mai wada biskin ka yi cikin ruwa. Ya Allah, ka yi muna magani ne. Ya Allah, duk abin da ya zama alkhairi gare mu, in ɗauke shi in ka sai zaɓe, Allah ka yi mai haka nan. Ko akwai magana? Mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah. Wallahi yan babban riga da ka ce ma an samu sauƙi Sakkwato, ƙarya ta suka yi ma. Mafi yawan ƙauyukan Tangaza wallahi hannun Lakurawa suke. In baka sani baka sa ai ma bincike ka ji halin da mutanen Tangaza suke, kuma halin da ake ciki yanzu. Yan gabacin Sakkwato, mutum na iya zuwa ya tallata amur gabacin Sakkwato su bashi kashi. Duk abin da haka gani ana yi ma ruwa ruwa ta, ka aji duk abin da kaka ji, ka zo ka ji halin da mutanen nan suke ciki. Wallahi duk Sakkwato ka yi mata titi, ka yi hantuna, ka yi komi, wallahi aikin banza na. Kare rayuwar mutane shi adda muhimmanci sama da wa tituna henti. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya, ayi girgizar ƙasa, duniya ta ruguje, ya yi sauƙi wurin Allah daga kashe musulmi guda. Ga mutane na ana kashewa baka ko yanzu ha gwamnatin jihar Sokoto bata ko damu da ana kashe mutane ba, saboda ta samu bambadawa yan naira ta hi Allah, suna rubutu rubutu ga Facebook, suna ƙoƙarin sai sun kare gwamna. Shin ranar alkiyama kuna iya kare shi? Ranar da Allah zai tsaye sai ya tambaye shi, ina rantsuwar da kai da Allah in dukiyar jihar Sokoto na karewa sai dai ta kare ga harkar tsaro, ina wannan rantsuwar da kai? Suna iya kare shi? To amma ina yan adawa Sokoto? Na faɗa muku babu wani ɗan adawa Sokoto. Sokoto babu yan adawa, maƙaryata na ƙarya suka yi. Don shi kagga in wani ya zo ce muku ɗan adawa na, ku bashi kashi. Me ya kamata? Kamata ya ku tunkari gwamna, tunda gwamna yawa mutane ƙarya ta bayyana, ko ɗaya ne sun sa wallahi ƙarya ta yi. Me ya kamata a matsayin ku na ƴan adawa, ku ko ku zo ku buɗe wuta? Dole a yi wani abu, don in ba a yi don kowa ba, za a yi don ku. Don mi? Don in kun ka yunƙuro, kun ka yi maganganu, kun ka shiga lungu da saƙo, kun ka rinka kai ma ƴan gudun hijira taimako, wallahi dole gwamna ya kula. Amma dukkanin ku kun koma kun laɓe, wai abin da kuka jira sai 2027 ku yi kamfen da maganganun Murtala Bello. Murtala Bello shi zai koma kuma shi yaƙe ku. Mu wallahi abin da muka cewa, duk wanda bai jin wannan al'umma ga zuciya ta, babu ruwan mu da shi. Mu abin da muka cewa, duk wanda zai taimaki wannan al'umma ko ina yake, mu abin da muka roƙo Allah ya kawo shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.